Baby Zuma kashi na huɗu. Granny ta riƙo hannun shi ta ce, "Don Allah wai yaushe za ka yi aure ne? Na ƙosa na ga matarka. Mu ga yadda za ta zauna da kai da wannan miskilancin naka." Arif ya ce, "Wai wa ya faɗa miki zan yi aure ne?" Granny ta ce, "Haba kalle na, ba ka so na ga matarka ce kafin na mutu, ko sai na mutu za ka yi auren?" Dariya Arif ya yi ya ce, "Granny, kar ki damu, ko kin mutu zan sa a kai miki hoton matata har kabarinki." Granny ta tumɓuke fuska ta ce, "Ka ci ubanka Arifu, ni za ka yi ma izgilanci? Kawai dan na damu da ka yi aure, ina so na ga matarka da tattaɓa kunne na." Dariya Arif ya yi ya ce, "Granny, zan yi aure amma sai da sharaɗi." Granny ta yashe haƙoranta ta ce, "Faɗin min sharaɗin Arifu, ina jin ka." Arif ya ce, "Sai kin faɗa min idan na aure me ake yi a cikin aure?" Dariya Granny ta ce, "Abu mai sauƙi, za ta dinga kulawa da kai, kai ma kana kulawa da ita, sannan kuna kyautata ma juna, kun san darajar kanku, sannan ku." Sauran dakatar da ita ya ce, "Granny, ni fa ba wannan nake tambayar ki ba, na san wa'annan, kawai ina so ki faɗan min ran da aka kai maka mata bayan kun yi sallah kun ci abinci, to me ake yi a gado har ka ji ana cewa mace ta samu ciki?" Granny tsuke baki ta yi ganin tambayar rainin wayon da yake mata, ta ce, "Ban gane ba." Murmushi Arif ya ce, "Shi kenan, tunda baki gane ba kin ga ba maganar aure kenan, tunda ba za ki iya faɗa min abin da ake ba na sani ko da na yi auren ni ma na yi a samu ciki har ta haifar min tattaɓa kunne da kike magana." Ɗaska mishi duka ta yi a bayan shi ta ce, "Arifu, ba ka da mutunci wallahi, ka je ka tambayi uwarka Fatima ko ubanka Waziru. Ba ni za ka zo kana ma wannan tambayan ba." Arif dariya ya tashi yana cewa, "Tom, ni zan tafi. Duk lokacin da kika shirya faɗa min abin da ake idan an yi aure, na yi auren, kuma ke nake so ki faɗa min ba wani ba, tunda ke kika matsa akan na yi aure. Yanzu kuwa ba zan yi auren ba har sai na banza sun." Shiru ya yi ba tare da ya ƙarasa zancen bakin nashi ba, ya hanyar fita a ɗaki yana dariya ƙasa-ƙasa. Granny sakin baki tai tana kallon Arif cikin mamaki da rashin kunyar shi. Cikin ɗaga murya ta ce, "Bara Waziri ya zo, wallahi sai na faɗa mishi rashin kunyan da kake mun, kuma zan sa ya nemo maka matar aure da kanshi, kowace iri ce." Arif shi ma ya ce, "Wallahi ko kin faɗa ma Daddy ba zai taɓa yadda ba. Kuma idan kina shakka ki faɗa mishi abin da na ce, kuma maganar ki ce za a sa a nemo min mata ta zo ta gani, wallahi da ƙafarta za ta gudu ma." Yana faɗin haka ya fice a ɗakin ya bar Granny da sakin baki. Granny ta ce, "Oh ni Maryamu, Allah ya haɗa ni da jika mara kunya." Arif ɗakin shi ya wuce don maganar nan da Granny ta har ya fara jin ciwon kai. Shi in ba dole ba baya son magana mai tsaho da ita, daman kawai da ita yake iya doguwar magana, ita ma saboda surutunta akan yayi aure. Yau ne ukun Abba, alhamdulillahi yanzu Nadra ta fara dawowa yanda take, amma kullum wayarta a kashe yake. Yasir kullum sai ya kira ta amma wayar a kashe. Gashi bai san ma gidansu ba. Ya shiga damuwa da tashin hankalin ina zai ganta. Dan Nadra kaf samarinta ba wanda ta taɓa bari ya san gidansu. Kullum maman Shahid sai ta shigo, da yake ga gida ga gida ne. Nadra kuwa ta fara sabawa da ita, duk da ita ɗin ba mai son mutane ba ne, amma har ga Allah maman Shahid ta shiga ranta. Gashi a haife ta haife ta amma sun zama kamar ƙawaye. Arif kuwa tun ranar idan ya kira Safna ba ta ɗaukan wayar shi. Safna a ranar kuwa tunda ta farka daga baccin wahalan da ya ɗauke ta, ta kwashe kayanta ta saka, ta ɗauki kuɗin da ya ajiye mata ta bar gidan, don ta ce duk son da take ma Arif ta haƙura da shi. Da ya kashe ta da ranta gwanda ta rabu da shi gaba ɗaya, ita kaɗai ta san wahalar da ta sha a hannun shi. Arif kuwa sha'awarta ya sa shi gaba, da daddare da ƙyar yake iya bacci, ga tunanin nonuwan Nadira sun ƙi su fita a idanuwan shi, gashi bai san ina zai ganta ba balle ya huce haushin da yake ji a kanta, don ko ta ƙarfi ne sai ya ci ta. Tunda ta hana shi sukuni a rayuwar shi gaba ɗaya, tunda ya ganta komi nashi ya rikirkice mishi, ga ɓacin ranta duk ya mishi yawa, ji yake da zai ganta kashe ta ne kawai ba zai yi ba da irin abin da zai mata. Ga Safna ba ta ɗaukan wayan shi balle ya rage zafi da ita. Amma tana zaune a falo aka yi knocking ƙofar falo, izini ta bayar aka shigo. Salisu ne, bodyguard ɗin Arif. Gaida ita ya sannan ya ce, "Hajiya, an samo asalin wacce wannan yarinyar da address ɗin gidansu." Ami da sauri ta ce, "Salisu, da gaske?"
Salisu ya ce, "Eh Hajiya." Ami ta ce, "'Yar wace ce kuma a ina take?" Salisu ya matsa fuska ya ce, "Hajiya, yarinya fa ba 'yar kowa ba ce. Asali ma mutanen da yawa sun ce ba ma su san daga inda suke ba, sun ce ba su wuce 2 years da dawowa unguwan ba. Ba wanda ya san asalinta, don sun ce yarinyar ma kamar maza take bi, sunanta Nadra. Babanta ya rasu, yau ake ukun shi. Kuma ba masu kuɗi ba ne, kawai suna zaune ne a ƙaramin gida mai ciki uku da bayi biyu a ciki, kuma ita take biyan kuɗin hayan gidan ma." Ami cikin haɗa fuska ta ce, "Ita har ma ta isa ta yi son ɗina haka? Dama matsiyaciya ce ma?" Salisu ya ce, "Haka ne Hajiya, tsiyar ma har da karuwanci take." Ami ta ce, "Salisu, jira na ɗauki veil ɗina a upstairs, mu je ka kai ni gidan, wallahi yau sai ta yi kwanan cell, ba ruwana da yau ake ukun babanta." Daɗi ne ya lulluɓe Salisu, ko ba komi za ta gane kuranta don marin da ta yi mishi. Ya ce, "To Hajiya, a fito lafiya." Ami ta haura upstairs da sauri. Arif yana kwance akan bed ɗin shi wayar shi ta fara ringing. Dubawa ya ga namban abokin shi ne Yasir. Ɗauka ya ce, "Sorry Yas." Yasir murmushi wanda sautin shi har ya fito daga waya ya ce, "Haba my friend, yau 3 days kenan kana Abuja, ko nema na baka yi ba ko?" Arif ya ce, "Yasir, na ce maka sorry." Yasir ya ce, "It's okay. Yanzu kana ina ne?" Arif ya ce, "Ina gida." Yasir ya ce, "Baka da lafiya ne ko dai abin ne ya motsa na ji muryanka so slowly?" Ajiyar zuciya ya sauke. Kawai ya ce, "Oh God, ina Safina? Ko ba ku yi waya ba ne da ita?" Arif ya taɓa baki kamar yana ganin shi ya ce, "Ita ma ta gudu." Yasir ya ce, "Kamar ya ita ma ta gudu? How comes?" Arif ya ce, "Yes, kai ka san ba macen da take iya jurewa da ni gurin yins. Da mun fara za ka ga suna min kuka na ƙyale su, sun gaji kuma ba zan ƙara ganin su ba. Safina ce kawai ita ke iya ɗauka na, ita ma tun ran da na dawo muka haɗu yanzu ba ta ɗaukan wayana, kuma ka san ba zan iya kaɗan na ƙyale ba." Yasir ya ce, "Oh my friend, sorry, yanzu me solution akan wannan matsalar?" Arif ya ɗaga kafaɗa kamar yana ganin shi. Kamar ya san abin da yake yi kenan ya ce, "My guy, akwai wata Baby Zuma, ina so yarinyan kamar raina, wallahi ta iya harka sosai kuma ba ta taɓa gajiya idan kuna yi da ita. Kai ne kawai za ka gaji, domin Baby Zuma jaruma ce sosai, ga ta da ɗan karen daɗi Arif, wallahi ka ɗanɗana zumarta ba za ka taɓa iya rabuwa da ita ba." Arif ya dakatar da shi don baya son surutu ya ce, "Ya take, ya yanayin ƙirar jikinta yake?" Yasir ya san baya son mace mara ƙiba sai ƙatuwar mace, ya ce, "Eh, tana da ƙira mai kyau, tana da kuma manyan nonuwa, kuma tana da manyan ɗuwawuka sosai, sai dai ba ta da ƙiba ne sosai, kuma gashi yarinya ce ba za ta wuce 18 years ba, amma tana da kyau da kayan alatu da kake so a jikin mace." Yasir ya san yana ma Nadra son gaskiya, amma yanda yake son Arif, ko matar shi ya gani ya ce yana so, wallahi zai iya bashi ya ci ta muddin zai sa shi farin ciki. Tsaki Arif ya ja mai ƙarfi sannan ya ce, "Yas, amma baka da hankali ko kaɗan. Manyan mata da suke ji da kansu sun kasa ɗauka na, sai wata ƙwaila ce za ta ɗauke ni? Kar ka sa na ɓalla musu yarinyar mutane, kuma ni ka san ba ni da ra'ayin mace mai irin shekarunta da ƙirarta, ina son mace ƙatuwa ce mai manyan malamalai ba jarirai ba." Yasir ya ce, "Wallahi da gaske nake, Baby Zuma za ta iya maka komi, duk abin da kake so za ta yi maka, ita ma tana da sufa, ka gwada ka gani za ka ban labari." Arif ya ce, "Please Yas, mu bar wannan magana kawai, ni dai ka samo mini irin wanda nake so don Allah, wallahi a matse nake yau, idan ban yi ba akwai matsala." Yas ya ce, "Shikenan, zan samo maka, bara na kira James Baby ko tana gari." Kashe wayar Arif ya yi ba tare da ya ce komi ba. Ammi kuwa sai da suka biya police station don tahowa da motar 'yan sanda zuwa gidan su Nadra. Address ɗin da Salisu ya bata shi suka je, wato gidan su Nadra. Ko da suka isa ƙofar gidan, 'yan gaisuwa na fitowa daga gidan, ga jiniyan motar 'yan sanda ya cika anguwa da ƙara. 'Yan sanda fitowa suka yi daga motar suka zagaye ƙofar gidan da bindigogi kamar sun zo kama ɓarawo. Nadra suna zaune a falo suna amsan gaisuwan ku suka ji jiniyan motar 'yan sanda a ƙofar gida. Da sauri suka fito har bakin gate ɗin. Cike da mamaki, me ya kawo 'yan sanda ƙofar gidansu? Salisu yana ganin Nadra ya gane ta duk da ta sha hijabinta har ƙasa, ya ce, "Ranka ya daɗe, ga ta nan," ya faɗa yana nuna Nadra. Nadra da mamaki ta kalli Salisu, tana so ta tuna inda ta san fuskan amma ta manta. Cikin sanyin murya ta ce, "Mene kuma aka zo ake nuna ni?"
Ɗaya daga cikin police ɗin ya ce, "Sai mun je police station tukunna za ki ji abin da kika yi." Mama ta ce, "Wallahi ba ku isa ba, ba inda za ku tafi min da 'ya. Me ta yi muku da za ku tafi da ita har police station?" Ammi ta ce, "Ki tambayi munafukar 'yar taki, ita ta san abin da ta yi." Ta faɗa tana cewa, "Ku ja ta mu je da ita, ni suna ɓata min lokaci ma a nan wurin." Ai ko janta suka yi har cikin motar ta suka sa ta a ciki. Nadra gaba ɗaya kanta ya kulle, ita ta san ba abin da ta yi da har za a zo a tafi da ita wai har police station. Nafisa cikin kuka ta ce, "Don Allah kar ku tafi da Anty Nadra, wallahi ita ɗin ba ta yi komi ba." Maman Shahid ne ta riƙo ta tana lallashin ta ce, "Dole su tafi da ita tunda sun zo aikinsu ne, kar ki damu, za mu je police station ɗin daga baya, za mu ji me yake faruwa, za ta dawo. Kin ji? Kin ga yanzu su umarni suke bi," ta faɗa tana lallashin ta. Mama kuwa kuka ta sa ta sake zubewa a ƙasa a wurin tana magiya kar su tafi da ita. "Don Allah ku ƙyale min ‘yata, marainiya ce, yanzu ko jimamin mutuwar mahaifinta bata warke ba, har da raɗaɗin da take ciki a zuciyarta kuma a ƙara mata da wani. Don Allah ku yi haƙuri, ku bar ta ta samu sauƙi a zuciyarta." Mutane kuwa duk sun taru ana tsegumi, wasu kuma suna alhini cike da tausayinsu, wasu kuma na zagin Nadra wai yanzu haka ta je ta yi laifi ne gurin yawon karuwancinta, wasu kuma suna cewa ƙila kisa ta yi, wasu kuma suna cewa sata ta yi. Haka dai mutane suka yi ta yamaɗiɗi da zance. Su mama suna kallo aka tafi da Nadra, hankalinsu ya ƙara tashi. Wata ƙatuwar mata ce kwance a kan makeken Italian bed ɗinta, sai wata ƙaramar yarinya da ba za ta wuce 11 years ba kwance a jikinta tana bacci, dukansu ba kaya a jikinsu, matar sai shafan bayanta take a hankali. Wayar matar ne ya ringing, ta sa hannu ta ɗauka ta ce, "Hello, haba Hajiya Turai, tun ɗazu kin ce min za ki turo min wani amma har yanzu shiru, kuma kin san Z baby ta yi min kaɗan, ina buƙatar namiji ne, cikakken namiji." Cikin wayar aka ce, "Ki yi haƙuri James baby, kar ki damu, zan duba miki." Tana ganin shi ta je ta rungume shi tana gaida shi kamar kullum. Ɗaga ta sama yana cilla ta suna dariya dukansu, sannan ya sauke ta yana ja mata kunnuwanta kumatunta. Arif ya ce, "Ina Ammi ne?" Ifti ta ce, "Suna police station." Da sauri ce, "Police station kuma? Me ya kai ta police station?" Ifti ta yi shiru tana zara idanu. Kallon ta ya ce, "Please Little, faɗa min me ya faru har ta je police station ɗin." Little girl ta ce, "Dama akan wacce kuka yi faɗa ne da ita ran da ka dawo daga Abuja a hanya, shine Ammi ta sa aka je har gidansu ta sa aka kama ta, yanzu dai suna police station ɗin," ta faɗi tana wasa da yatsun hannunta. Arif kuwa tunowa ya da nonuwanta ya matsa kafa domin har ƙara mishi wuta sha'awarta yake, baya son abin da zai tuna mishi da ita ko kaɗan. Limshe ido sannan ya ce, "Ta ya Amma ta san da abin da ya faru ranar bayan ban faɗa mata ba?" Little ta ce, "Ai tana ganin ka shigo rai a ɓace shine ta kira bodyguard ɗinka Salisu ta ce ya faɗa mata abin da ya faru da suka je ɗauko ka a airport, shine ya faɗa mata komai. Shine ta ce ta bashi 3 days ya nemo inda yarinyar take. Shine yau ya zo ya faɗa mata ya ma samo address ɗin yarinyar. Shi yasa suka shirya suka tafi gidan yarinyar, wai ma babanta ya rasu, yau ne ukun shi." Taɓa baki ya ce, "Okay, zan je station ɗin amma ba yanzu ba, akwai inda zan je tukunna, idan na dawo zan biya ta can." Little ta kaɗa mishi kai sannan ta koma ta zauna tana ce, "Sai ka dawo Yaya Arif." "Allah ya tsare," ya ansa da amin sannan ya fita a falo cike da mamakin ƙarfin hali irin na Ammi. Ya san Ammi za ta iya komai don farin cikin shi. Yana fita directly ya wuce address ɗin James da ta turo mishi da shi, zuciyar shi cike da tunanin idan har ya kama yarinyar wallahi sai ya mata kaca-kaca da shi, don bata isa ta tsakalo mishi sha'awa kuma ta bar shi da wahala, ita ma sai ta ɗanɗani abin da ya ji a kanta. Wannan alƙawari ne. James Baby da Z Baby ko tunda suka gama jiyar da junansu daɗi, ta lallaɓa Zee akan ta yi haƙuri, yau ne kawai ba za ta sake ba. Haka nan Zee ta tafi ba don ranta na so ba. Ita kuwa tashi ta yi musu girkin gida. Ta yi ma masu aikin gida magana akan su gyara mata gidan fes, za ta yi baƙo na musamman. Kuma sannan ta faɗa ma gateman idan ya zo ya bar shi ya shigo, sannan ita kuma ta shiga ɗakinta don shiryawa kafin ya ƙaraso. Yana isowa address ɗin gidan ya yi horn daga bakin gate ɗin. Buɗe mishi aka yi da sauri gateman ɗin ya gaishe da Arif. Ko kallon inda yake bai ba, a hankali ya shigar da motar shi cikin gidan, ya yi parking motar shi a parking space. Sai da ya kusan 15 minutes yana zaune a cikin motar idon shi a lumshe, sannan ya ɗauki wayar shi ya dialing number James Baby. Ita kuma tana zaune ta shirya cikin wata doguwar riga ɗinkin lace wanda ta sha ado da stonework, sai sheƙi yake, ga ya matse ta sosai, komi nata sun fito yadda ya kamata.
Ta san duk wanda ya gani sai ya rutse, domin James Baby ba abin da ba ta da shi na jikin mace. Ga su manya-manya kamar za su feso da jiga jikinta. Ta sha kitson attachment ƙanana ta zubo da shi baya. Da yake daman tana da kyanta, babu laifi, ga ta da haske, ta ƙara kyau sosai abinta. Wayarta ne ta fara ringing, da sauri ta ɗauka, ganin namban Arif ne, cikin muryar bariki ta ce, "Sugar, har ka iso kenan?" Arif ƙara lamshe ido sannan ya ce, "Yeah." Sai ya kashe wayar. James Baby kuwa ƙara kallon kanta ta yi a mirror, don ta san ita kanta ta yi ma kanta kyau sosai. Ta ƙara feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi. Sannan ta fito tana tafiya mai jan hankali, komi nata rawa suke yanda take girgiza su da gangan.